Ina fatar kun fahimta. Ina jin to sai in dan ƙara da wasu 'yan bayanai, sai ku yi hankuri, kun san yanayin da nake dan fuskanta na rashin lafiya. Sai mu yi hankuri mu tsaya wani sati sai mu dora. Amma dai a taƙaice ɗan bayanan da zan ɗorawa da su bayanai ne takaitacci, musamman halin da ƙasar mu take ciki. Jama'a, kan mu manta fa, addu'a tana cikin makamin da ya kamata mumini ya riƙa. Cewa cikin dare daga kai sai Allah ka fashe ma Allah da kuka. Allah, kana ganin halin da ƙasar mu take ciki, ya Allah ka ceto ta daga haɗawa mugun hannu. Ya Allah, halin da talakawa suke ciki, ya Allah ka ceto mu. Wannan addu'a in kai, mala'iku su ma sai su yi ni, mala'iku sai su yi ma irin wannan addu'ar, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Saboda kuna ganin yanzu halin da ƙasar take fuskanta, hali na sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah da ya tashi jaraban mu kuma sai ya haɗa mu da miyagun shugabanni, miyagu waɗanda babu imani, babu alamati. A karanta aya, a karanta hadisi, a ja a yi komi su kunnen uwar shago. Wannan yake ban mamaki da malamai sun ka cika ƙasa da wa'azi, zanga-zanga haram. To Allah, wai wa'ad bai san zanga-zanga haramun ta ba? Akwai wani musulmi da bai san zanga-zanga haramun ta ba? Amma me ya hana mutane su karɓi wa'azin zanga-zanga haramun ta? Shine waɗannan mutanen sun wa Allah ƙememe, sun yi kunnen uwar shaggu. Ba ku ji Allah na cewa wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi ba? Allah yana sa shamaki tsakanin mutum da zuciya ce. Ba yadda za a yi mutane su wa Allah ta'addanci kuma Allah ya ki kawo musu wasu da za su gana musu azaba. Shin kun san shugabannin Najeriya sun hijin tsoron zanga-zanga sama da Allah da ya halicce su? Ba abin da ka hana ma shugaban kasa ko gwamna ko sanata ko wani dan majalisa kwana kamar wannan zanga-zangar. Mu musulmi ba mu yarda da zanga-zanga ba, ba mu zanga-zanga, amma kuma tsakani da Allah ya kamata malamai yadda suke karanto hadisan zanga-zanga su karanto hadisan zalunci. Annabi ya faɗi hadisan zalunci ko bai faɗi ba? To ya ku uwayenmu malamai, ina kuka yi da waɗannan hadisan? Ku mu jiya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyya yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Ba wani bawa kowane na wanda Allah zai bashi kiyon wani abin kiyo, ya mutu yawma yamutu, ya rashin arzikin da ya mutu ranar da duk ya mutu, wa huwa ghashun li ra'iyatihi, yana mai algusu ga abin da an ka bashi kiyo, illa harrama Allahu alaihi aljanna, sai wace Allah ya haramta mai aljanna. Jama'a, waɗannan hadisai gwamnoni sun ji su ko ba su jiya ba? Shugaban kasa ya ji su ko bai jiya ba? Sanatoci sun jiya ko ba su jiya ba? Ɗan majalisa sun jiya ko ba su jiya ba? Sun yi aiki da shi? Sun ɗauka kamar ba a tashin alƙiyama, sai Allah ya sallaɗe musu wasu bayi daga cikin bayi ne sun karanta hadisan yadda kun ka take su ma sun ka take, sai sun yi muku zanga-zanga. Kuma abin da muka fata, Allah ya sa ƙarshen mulkin ku kenan. Ya Allah, muna roƙonka, duk wani da ya shaƙi wayar 'yan Najeriya, ya Allah ka kawo ƙarshen mulki. Ya akwai wani malamin hora da ka cewa ba awa shugaba mugunyar addu'a ya hito. Ni Murtala Bello ina cewa ya tabbata daga sunnar Annabi ana wa kowa mugunyar addu'a in yayi zalunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi a shugaban mu ba. Hadisin Aisha yana Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquq alaihi. Ya Allah, duk wanda ka jibinta ma lamarin al'ummata na wani abu ya tsananta gare su, ya Allah ka tsananta gare shi. Annabi ya yi mugunyar addu'a ko bai yi ba? Hadisai ingantacci daga manzon Allah. Don haka duk wani wuru-wuru da wani malami zai yi bai dace ba ga wa bai dace, manzon Allah ya yi. Muna koyi da manzon Allah ko ba mu yi? Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, duk wanda ya zalunci 'yan Najeriya, ya Allah ka tsananta gare shi. Ya Allah, duk wanda adda hannu wurin tsadar rayuwar 'yan Najeriya, Allah ka mace mai hanyoyi ne na ko'ina. Ya Allah, duk wanda adda hannu wajen jaye subsidy, tallahin man fetur, da wanda ya ba da shawara, da wanda ya ji daɗi, ya Allah wanda sun ka matsa.
Hadisi mai namba ta 434, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Abu Huraira, ya ce idza qatala ahadukum akahu falyajtanibil wajha. Annabi ya ce in ɗayan ku yana faɗa da ɗan uwansa, to ya nisanci kai mushi hannu a fuska, inji manzo Allah. Saboda shi fuska yana daga cikin gurare masu daraja a jikin ɗan adam. Yasa za a ga ko su Ubangiji subhanahu wataala, duk da shi laysa kamislihi shay'un ne huwa samiul basir, da Allah ya tashi sifanta kansa sai ce kullu man alaiha fan, sai ce mi wa yabqa wajhu rabbika zil jalali wal ikram. Fuskan Ubangijinka ne zai riƙe komai, zai kare komai, zai zama babu shi. So amma fada da za a yi shi, kintatan fuska yana iya wa mutum lahanin da ba san ya zai kai ba. Yasa ko abu aka maka da Allah ya ce wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa wan anna an-nafsa bin-nafsi wal 'ayna bil-'ayni wal anfa bil-anfi was sinna bis-sinni Sai Allah ya ce wal juruha qisas. Allah ce mun rubuta wa Yahuda cikin Attaura cewa wanda ya kashe wani a kashe shi, wanda ya cire ma wani haƙori a cire masa, wanda ya cire ma wani ido shi ma fa a cire mishi. Wal juruha qisas. To idan wani ya cire ma wani ido, ba cire mai za a yi ba, qisasi za a yi. Sai qisasi dan ta yawa kaga ya cire ma wancan bai mutu ba, shi aka cire ma zai iya mutuwa. Kaga ya rime, kaga gyara ya biyo wa, gyara ya biyo gattai. Ka je karanta littafin Risala ta Abi Zaid Kirwani, ya kawo jawabi game da wuraren da idan an taba mutum kisasi za a yi, za a biya diyya ne. Daga ciki akwai fasa kai da kokon kai, ko kuma abin da ya shafi cire al'aura. Wanda ya cire ma wani al'aura zai biya diyyar rai ne gaba ɗaya. To ka mai kisan tsaye ko? Nawa ne diyyar rai yanzu? Kai, waye wannan? Waye ya ce miliyan 4? Kai ka ce zakara?
Miliyan 408.
So kaga da fa miliyan 200 ne, to yanzu kaga diyyar rai ko?
Na.
Su gayi nan miliyan 400 da nawa?
Da takwas.
Da takwas.
Ɗari biyar.
Da dubu ɗari biyar da nawa? Da dubu huɗu. Shine ran idan ka kashe ran mutum, wannan diyar za ka biya. Akwai wani addini da ya kimanta rai irin addinin Musulunci? So akwai guraren da in ka taba ma mutum shi instantly sai dai a ce maka ka yi biya diyya. Wanda ya cire ma wani al'aura sai a ce biya diyyar rai. Kaga diyyar da zaka biya. Kaga duk dangin ku sai kowa komai ya kare, billahi lazi. Ko ba haka ba? Kuma in an tashi biyan diyyar, tunda an san kai ba za ka iya biya ba, kowa a cikin danginsa ya ji jiki. Kowa za a kama shi a sa mai tax sai ka bayar. Ba shi kenan ba? An gane abin da kyau? So da aka anisanci taɓa fuska, in ji manzo Allah. Kamar mutumin da yake da matarsa suna rikici. Akwai wata mata da na gani wani duka da aka mata mala a fuska, ni na ɗauka hatsari ta yi wallahi. Sai da na ji tsaya na ji tana jawabi, wai ashe faɗa saka da mijinta, mijinta ya mata shegen duka. Idan ka ga fuskanta wannan zaka ɗauka tirela da tirela ne aka yi karo. Duka ya mata na dukan mutuwa mala. Kuma a fuska. So in kada ki matarka a fuska, annabi ya ce ku daina dukan matan ku a fuska. Saboda ai fuskan da ita ake kwalliya ko? In ka lalata fuskan gobe da me za ma kwalliya? To ko yaro ne ko wane ne, annabi ya ce a nisanci fuska saboda gurare ne wanda yake da alaka da makasa ma. Yana da alaka da makasa.